Sabon shugaban gwamnatin Jamus ya isa Faransa kwana guda bayan hawa karagar mulki. Ƙasashen duniya sun buƙaci a tsagaita buɗe wuta tsakanin Pakistan da Indiya. 'Yan ta'adda sun hallaka sojojin Nijar a yankin Dosso. Sabon shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya fara tattauna batutuwan da suka shafi tsaro da bunƙasa kasuwanci a ziyararsa ta farko zuwa Faransa da Poland tun bayan zaɓarsa matsayin sabon shugaban gwamnati da aka yi a ranar Talata. Ziyarar da ke zuwa kwana guda bayan hawansa a wannan mukami za kuma ta tsara yadda ƙasashen duniya koko ƙasashen Turai za su tunkari alaƙarsu da gwamnatin Donald Trump ta Amurka. A yayin taron manema labarai na haɗin gwiwa da shugaban gwamnatin Jamus ɗin ya gudanar tare da shugaban Faransa Emmanuel Macron, Merz ya ce akwai buƙatar Turai ta hanzarta ƙulla yarjejeniyar kasuwanci da ƙasashen kudancin Amurka. Yayin da shugaban Faransa ya ce ba shi da ƙwarin gwiwa kan tsagaita wuta na kwanaki 3 da shugaban Rasha ya sanar da yi a Ukraine. Sabon ministan harkokin wajen Jamus Johann Wadephul ya ce wannan ziyara ta Mr. Merz a ƙasashen na da matuƙar muhimmanci a wajen farfaɗo da alaƙar Faransa da Jamus. Ministan ya ce sabon shugaban gwamnatin Jamus ya san cewa yaƙin Rasha da take yi a Ukraine shine babban matsalar da Turai ke fuskanta a halin yanzu. Ƙasashen duniya na ci gaba da kira ga Pakistan da India da su kai zuciya nesa su dakatar da tashin hankalin da ke ruruwa tsakanin su. Jamus da China da Amurka na cikin jerin manyan ƙasashen duniya da suka buƙaci makwabtan junan ƙasashen da su dakatarwa da kaiwa juna hari. Ma'aikatar harkokin wajen China ta buƙaci Pakistan da India kuwa ya tsaya a matsayarsa, yayin da shugaban Amurka Donald Trump ya siffanta abin da ke faruwa a matsayin abin kunya. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce tattaunawa ce maslaha a takaddamar ta diflomasiya da ta barke a tsakanin ƙasashen biyu. Taho mu gama tsakanin ƙasashen biyu masu makaman nukiliya ta baya-bayan nan ta yi munin da ba a ga irin ta ba a cikin shekaru 10 da suka gabata. A wannan Laraba India ta sanar da kai hari ta sama a yankin Kashmir da ke ƙarƙashin Pakistan, yayin da hukumar Pakistan ɗin suka umarci dakarun sojin ƙasarsu su mayar da martani mai zafi, inda Pakistan ta ce tuni dakarunta suka kakaɓo jiragen yaƙi na Indiya guda 6. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan DW. Za ku iya sauraron mu ta intanet a dw.com/hausa ko ta shafinmu na Facebook da ma tashar mu ta YouTube. Kimanin sojoji 10 ne aka hallaka yayin da dakaru 7 suka ji munanan raunuka a wani hari da aka kai a yankin Dosso na jamhuriyar Nijar a wannan makon, in ji hukumomi a cikin wata sanarwa da aka watsa a gidan rediyon gwamnati. Yayin da wata majiya ta tsaro ta shaidawa kamfanin dillancin labaran Reuters cewa adadin mutanen da aka kashe na iya zarta hakan. Sanarwar ta gwamnati ta danganta harin na kwanton ɓauna da aka kai a kudancin Nijar a ranar Litinin ga 'yan ta'adda, tare da bayyana cewa an kashe wasu daga cikin maharan kuma an kama wasu. Maje tsaro ta ce sojoji 18 ne suka ɓace kawo yanzu, haka kuma an sace motocin tsaro guda 3 a yayin harin. Gwamnati ta bayar da umarnin hana amfani da babura a cikin al'ummomin da abin ya shafa. Jamhuriyar Nijar tare da makwabtanta na ƙasashen Sahel kamar Mali da Burkina Faso sun ɗauki dogon lokaci suna yaƙi da 'yan ta'adda da ke ikirarin aikin jihadi. Wasu 'yan bindiga sun kashe mutane 6 a wani hari da suka kai a wani ƙauye da ke a tsakiyar Najeriya da ake samun ƙaruwar rikicin addini, ji hukumomin yankin. Lamarin da ya faru a ranar Talata ya kuma raunata mutane da dama a harin da aka kai a yankin Marit da ke yankin Barkin a cikin jihar Filato. Wani mazaunin yankin David Davu ya ce suna bacci da daddare sai suka ji harbe-harbe, ya ce ba su san laifin da suka yi wa maharan ba. Davo ya ƙara da cewa shi da iyalansa sun nemi mafaka a cikin daji, da gari ya waye kuma sun ci karo da gawawakin mutane da 'yan bindiga suka yi ajalinsu. Hukumomi ba su bayyana waɗanda suka kai harin ba, amma jihar Filato ta yi ƙaurin suna wajen fama da har-haren ƙabilanci da addini. Fiye da mutane 100 aka kashe a rikice-rikicen da suka ɗauki makonni 2 a watan Afrilun da ya gabata a wannan jiha da ke a tsakiyar Najeriya. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan, zama da kurin Latifa Mustapha Ja'afar.
An gaida Zaharaddin Umar Dutsen Kora da ya fassara ya karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yau za ku ji cewa yayin da yaƙi tsakanin India da Pakistan ke ƙara ƙazancewa, al'ummomin ƙasa da ƙasa na kira ga ɓangarorin biyu da su yi taka tsantsan tare da ƙoƙarin tsagaita wuta tsakanin su. Gwamnatin mulkin sojan Nijar kuwa ta bullo da wata sabuwar hanya ne ta yaƙi da fatauci da shan miyagun ƙwayoyi. Amma yanzu ban fara daga nan tarayyar Jamus, inda yanzu haka ta tabbata game da jam'iyyar CDU da abokiyar takwaitakar ta CSU da kuma SPD ta adawa sun dasa ɗanbar fara sabuwar gwamnati a Jamus ɗin. Sai dai da alama akwai jan aiki na saita tattalin arzikin ƙasar da tankarar jam'iyyar AfD mai tsatsauran ra'ayin kishin ƙasa da ƙyamar baƙi, wadda a yanzu take zaman babbar jam'iyyar adawa mafi ƙarfi a ƙasar. Ga rahoton da Abdulrahim Hassan ya haɗa mana.
Sabuwar gwamnatin ta Jamus ta fara aiki ne da ayar tambaya a zukatan al'umma da dama akan yadda za ta ja ragamar ƙasar da haɗakar jam'iyyu da suka yi ta murza gashin baki akan muhimman batutuwa da dama waɗanda suka shafi makomar siyasar ƙasar baki ɗaya. Shugaban jam'iyyar CSU Markus Söder ya ce bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Der Richtungswechsel, den viele von der Bevölkerung sich wünschen, der steht auf dem Papier.
An riga an tsara sauyin alƙiblar Jamus da yawancin al'ummar ƙasar ke buƙata a kan takarda. Kama daga ƙarfafa tattalin arziki da takaita kwararar bakin haure ba bisa ƙa'ida ba, tare da dawo da Jamus akan turba. Waɗannan su ne manyan jadawali da ke gaban gwamnati, kuma dole ne a aiwatar da su a cikin gaggawa.
Und deswegen ist jetzt uns die Aufgabe, Volldampf für Deutschland zu entwickeln.
Yanzu dai jam'iyyar CDU ta fara jan ragamar mulki ƙarƙashin shugaban gwamnati Friedrich Merz tare da shugaban jam'iyyar SPD Lars Klingbeil a matsayin mataimaki kuma ministan kuɗi na tarayya.
Es war mit der Zeit eine immer engere, eine immer kollegialere.
Sabon shugaban gwamnatin na Jamus kenan Merz ke cewa a tsawon lokaci mun samu ci gaba na ƙulla alaƙa ta kud da kud. Ina da ƙwarin gwiwar cewa za mu yi nasara a wajen gudanar da mulkin ƙasarmu da tsare-tsare a cikin riƙon amana.
Unser Land kraftvoll, planvoll, vertrauensvoll zu regieren.
CDU da CSU da kuma jam'iyyar SPD suna kallon kansu ne a matsayin wuƙa mai kaifi na kasara tasirin jam'iyyar AfD masu kyamar baƙi a cikin Jamus. Wajibi mu shafe jam'iyyar AfD, a cewar sabon ministan harkokin cikin gida Alexander Dobrindt na jam'iyyar CSU a tsokacin da ya yi wa tashar ARD a birnin Berlin. Jam'iyyar CDU da CSU ta fi mai da hankali ne akan tsaurara manufofin baƙi. Daga ranar 7 ga watan Mayu na shekarar 2025 akwai shiri mai ƙarfi na tsaurara matakan tsaro da kin amincewa da mutanen da ba su da ingantattun takardun zama a dukkanin iyakokin ƙasar. Matakin da wani kusa a siyasar ƙasar daga jam'iyyar CSU Alexander Dobrindt ke cewa.
Das ist schlichtweg eine polizeiliche Aufgabe, es ist eine staatliche Aufgabe, dafür zu sorgen, dass es
Aikin 'yan sanda ne su tabbatar da cewa babu sauran wata haramtacciyar hanyar shiga ƙasar ba tare da ƙa'ida ba, kuma wannan shine abin da hukumomin kan iyaka da aka ɗora alhaki a 'yan watannin nan su tabbatar. Domin kuwa hakan shine kadai zai sake farfado da martabar Jamus a idon duniya.
Als Aufgabe für die Grenzbehörden, für die Polizei ansteht.
Yanzu haka dai baya ga jami'an 'yan sandan tarayya kusan 11,000, za a ƙara jibge wasu a kan iyakokin ƙasar domin hana ko kuma rage silalewar baƙi ba bisa ƙa'ida ba zuwa cikin Jamus. Tuni sabon shugaban gwamnatin na Jamus Friedrich Merz ya fara ziyarar farko a ranar farko da fara aiki zuwa Faransa da Holland domin tattauna makomar 'yan gudun hijira da tsarin karɓar baƙi a nahiyar Turai.
An gaida Abdulrahim Hassan da wannan rahoto. To a daidai lokacin da ake ci gaba da lugudan wuta tsakanin India da Pakistan, ƙasashen duniya sun buƙaci a kai zuciya nesa tare da gaggauta kawo ƙarshen yaƙin da ƙasashen makwabtan juna suka ƙaddamar. Daga ƙasashen biyu dai sun mallaki makaman nukiliya wanda hakan ka iya zama barazana ga kowane ɓangare har ma da ƙasashen duniya baki ɗaya. Musa Tijjani Ahmad ya haɗa mana rahoto kan halin da ake ciki a yanzu haka.
An dai waye gari da lugudan bama-bamai da harba makamai masu linzami har ma da rokoki tsakanin India da Pakistan da suka shafa shekaru da dama suna zaman doya da manja tun bayan samun 'yancin kai daga tura mulkin mallakar Birtaniya a 1947.
Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya buƙaci dukkan ɓangarorin da su maida wuƙa cikin kube tare da gaggauta buɗe sabon babin tattaunawar diflomasiyya domin warware takaddamar da ke tsakani. China, wadda ke da alaƙa mai ƙarfi da ƙasashen biyu, ta sha alwashin ɗaukar ragamar tabbatar da cewa an kawo ƙarshen rikicin ba tare da ɓata lokaci ba.
中方反对一切形式的恐怖主义。我们呼吁印巴双方以和 平
Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen China kenan Lin Jian, inda yake cewa China ba ta goyon bayan kowane irin nau'i na ta'addanci. Muna kira ga India da Pakistan da su tabbatar da zaman lafiya, kasancewar rashin aiwatar da hakan ka iya dagula al'amura. Muna da burin aiki da dukkan ƙasashen duniya wajen yayyafawa rikicin ruwa.
继续 为缓解当前的紧张局势发挥建设性作用。
Ministan tsaron Pakistan Khawaja Muhammad Asif ya zargi Firaministan Indiya Narendra Modi da yunƙurin faɗaɗa iko a yankin. A yayin da yake jawabi a kafar talabijin na Pakistan, mai magana da yawun ma'aikatar tsaron ƙasar Ahmad Sharif Chaudhry ya ce Pakistan ta yi nasarar kakkaɓo jiragen yaƙin Indiya har guda biyar.
Pakistan Armed Forces could have shot even more than 10 of their aircraft.
Ya ce dakarun Pakistan sun yi niyyar kakkaɓo jiragen yaƙin Indiya sama da 10. To amma mun dakatar da hakan domin baiwa kowane ɓangare damar janye jiragen yaƙin sa. Babu jirgin yaƙin Indiya da zai keta hazan ƙasar mu, kuma mu ma babu wani jirgin yaƙin Pakistan da zai ratsa ta sararin samaniyar Indiya.
Went into Indian airspace.
Sabon rikicin dai ya samo asali ne tun lokacin da India ta yi zargin cewa Pakistan ta halaka wasu 'yan yawon buɗe ido 'yan ƙasar ta akalla 26 a ranar 22 ga watan Afrilu a yankin Kashmir da ke ƙarƙashin kulawar Indiyan. A martanin da ya mayar, sakataren harkokin wajen India Vikram Misri ya ce sun kaddamar da farmakin ne domin murƙushe 'yan ta'addan da suka kafa sansani a yankin Kashmir da ke ƙarƙashin ikon India.
India exercised its right to respond and preempt.
Ya ce India ta yi abin da ya dace wajen kare kan iyakarta, kuma India ta tsara duk yadda za ta kai har-haranta, musamman kan maɓoyar 'yan ta'addan da suka ja tunga a kan iyaka, waɗanda muke hasashen za a iya tura su India domin ƙaddamar da hare-hare.
And disabling terrorists likely to be sent across to India.
Jamus, Turkiyya da Faransa sun shiga sahun ƙasashen da suke kiraye-kirayen tsagaita buɗe wuta a daidai lokacin da Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif ya kira taron gaggawa na Majalisar Tsaron Ƙasar domin ɗaukar mataki na gaba. Shi ma takwaransa na India Narendra Modi ya soke dukkan tafiye-tafiyen da zai gudanar a wannan mako domin tsara jadawalin kai farmakin. Mazauna yankin Muzaffarabad da babban birnin Kashmir da ke ƙarƙashin ikon Pakistan na ci gaba da ƙauracewa yankin zuwa kan tsaunukan Indiya.
Rahoton Musa Tijjani Ahmad kan halin da ake ciki a yaƙin da ake gwabzawa tsakanin India da Pakistan. Kada kuma ku manta, rahoton nan na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet da Facebook da kuma YouTube. Kafin shirin ya ɗora, bari mu ɗan shakata. Tuma da kada dai kumanta kuna tare da sashen Hausa na DW da ke nan birnin Bonn a tarayyar Jamus. Gwamnatin mulkin soja ta jamhuriyar Nijar ta buɗe wani sabon babi na yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a ƙasar, inda ta kafa wani babban kwamiti na ƙasa da zai yi wannan aikin. Wakilinmu na Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na ɗauke da ƙarin bayani.
Babban kwamitin ƙasa na yaƙi da fatauci da kuma shan miyagun ƙwayoyi a Nijar da gwamnatin mulkin sojan ta kafa, kwamiti ne wanda ya ƙumshi jami'an tsaro da alƙalai da ƙungiyoyin farar hula da sauran ma'aikatu da hukumomin gwamnati da ke da hannu a fannin yaƙi da safara da kuma shan ƙwaya a ƙasar ta Nijar. Bangarorin da a shekarun baya ke aiki a cikin yanayi irin na zaman 'yan murna, inda kowanne ke aiki nasa daban, da amma a yanzu gwamnatin ta haɗa su a ƙarƙashin wannan kwamiti domin aiki tare idan fin fuskantar wannan matsala ta fatauci da kuma shan ƙwaya da ke neman zama ruwan dare a ƙasar ta Nijar. Kamar da yadda mai shari'a Malam Aliyu Dauda, Ministan shari'a na ƙasar Nijar ya bayyana a jawabin ƙaddamar da kwamitin.
Le mandat qui vous est confié exigeant car reposant sur l'espoir pour notre jeunesse, pour nos familles et pour la stabilité de notre nation.
Ya ce aikin da aka ɗora muku nauyin tafiyar da shi aiki ne mai cike da ƙalubale, domin aiki ne wanda gwamnati da al'umma, musamman matasa, ke da babban fata a kansa na ganin ya taimaka ga samar da zaman lafiya a cikin ƙasar.
Cette commission est en outre investie des missions de coordination des politiques sectorielles, des missions de coordination des politiques sectorielles en matière de lutte contre la drogue, de la supervision de la collecte, de l'analyse et de la diffusion des données fiables sur le phénomène de drogue et enfin de collaboration avec les partenaires internationaux.
Nauyi ya rataya ga wannan kwamiti na ya samar da tsarin bai ɗaya wajen aiwatar da siyasar ƙasar mu a fannin yaƙi da muggan ƙwayoyi, ya kuma kula da nazari da tattara bayanai da alƙalin sahihai kan batun da ya shafi matsalar ƙwaya a ƙasar ta Nijar, da kuma yin aiki kafaɗa da kafaɗa da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa masu yaƙi da muggan ƙwayoyi a duniya. A shekarun baya dai kusan sai a ranar yaƙi da ƙwaya ta duniya ce ɓangarorin da ke yaƙi ƙwaya a Nijar ɗin ke haɗuwa su yi bikin ƙona ƙwayar da aka kama a shekara. Daga nan kowa ya shiga sha'aninsa. To amma Malam Salai Ganda, shugaban ƙungiya mai zaman kanta ta A Daina Shan Ƙwaya, ya ce kafa wannan kwamiti zai kawo sauyi a cikin wannan kokowa.
Dan ka kafa kwamitin da yanzu za su yi aiki sosai, tunda kwamite ta kumshe da ministar wajen 10 wani abu, har da mu 'yan fari hula muna cikin kwamite waɗannan. Muna tamani lalle minista ɗin shari'a ya ba da ƙoƙari, tunda shi ya san menene a hasari da akwai shi cikin fatauci miyagun ƙwayoyi. Yanzu kwamite tunda an ka ƙawata ma mun fara aiki wanda za a samu a yi aiki sosai.
Sai dai Malam Sula Umaru na ƙungiyar FCR na ganin akwai jan aiki a gaban wannan kwamiti ta la'akari da yadda safarar muggan ƙwayoyi take da alaƙa da aikace-aikacen ƙungiyoyin 'yan ta'adda a wannan yanki na Sahel.
Wannan kwamiti yana da aiki tukuru gare shi wanda zai kariya al'umma. Idan ka diba fataucin miyagun ƙwayoyi yau ya zan ruwan dare gama gari, musamman a wannan yanki namu na Sahel, saboda dalili biyu. Dalili na farko cewa da wannan yaƙi da kasan ana ta yi na 'yan ta'adda, mayan-mayan 'yan kasuwan fataucin miyagun ƙwayoyi sun ɗauki yankin Sahel kamar wata babbar kasuwa wanda kowa ke ƙoƙarin ya zamanto an shigo da waɗannan ƙwaya don an san 'yan ta'adda na amfani da ita, ana ƙoƙarin kai gare su. Ba da haka nan kuma ƙasashen sun zan ƙasashe ne waɗanda ake yaƙi da fatara da rashin aikin matasa, suna ƙoƙarin hawa yau waɗannan ƙwayoyi su kai ga matasanmu su ɓata muna al'umma.
Daga shekara ta 2021 zuwa ta 2023, Nijar ta yi nasarar kama kusan tan 30 na tabar wiwi da kilogram 218 na hodar Iblis. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar ta Nijar sai makwabciyar ta tarayyar Najeriya, inda manoma a jihar Adamawa da ke kokawa kan yadda farashin kayan noma ya tashin gauran zabi, wanda aka yi tilasta da dama fasa yin nomar a bana. Daga Yola, wakiliyar mu Fati Muhammad na ɗauke da rahoton.
Yanzu haka dai kayayyakin noma sun yi matuƙar tsada ta yadda manoma da dama, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi, ba za su iya siya ba. Wanda hakan ya sa manoma da dama suka ce ba za su yi noma a bana ba, kamar yadda wasu manoma a nan Yola irin su Malam Abba Rabo suka bayyana.
Wanda gwamnati bata sa tallafi a kai ba. Da takin na mukan saye shi 7,000, amma yanzu goldin na wanda muke bukatan shi muna sayen shi 45,000. Ga kayan feshi kuma muna sayen shi 2,500, yanzu ya kasance har 12,000. Wannan dalilan yasa ba zan yi noma ba.
Wannan matsala na rashin samun kayan noma ga manoma da rashin noma abinci yadda aka saba wata babban barazana ce ba kawai ga Arewa maso gabashin Najeriya har ma da sauran sassan ƙasar, duba da yadda ake fama da barazanar yunwa saboda ƙarancin abinci. Mr. Bagarmi Zuwatama wani masani ne a fannin noma, ya yi mini fashin baki kan illar da rashin kayayyakin noma na zamani ga manoma zai haifar wa noma a wannan lokaci.
To idan babu takin da za a mayar wanda zai kara sinadarai da za a samu amfani mai yawa, tabbas idan ya noma za a dawo gida da hawaye, domin kasan mutum babu wani taki. Amma manoma ba za su daina yin noma ba da suke babu na zamani, Allah ya wadace mu da na gargajiya. Amma idan har ba a yi noma da taki na zamani ba da kuma taki na gargajiya ba, za a shiga wahala ta yunwa da kuma talauci.
Kowane mataki gwamnati ke shirin ɗauka don shawo kan matsalar? Professor David F. Jato shine kwamishinan harkokin noma na jihar Adamawa.
Yanzu haka muna da taki a ƙasa ya kai 17,000, kuma muna shirin sayan wasu wanda zai kai kimanin 22,000. Muna da iri a ƙasa, muna da maganin feshi a ƙasa.
Yaushe ake sa ran za a fara raba taki da kuma iri da ka ce akwai su a ƙasa?
Yanzu haka muna jiran approval ne daga shi gwamna. Duk lokacin da ya ce mana raba, za mu fara rabawa.
Kuma raba wanda za mu yi din, muna so mu kai wa ƙananan manoma a inda suke. Don da an saba cewa wani ya zo ya karɓa na wannan anguwa, wani ya zo ya karɓi na wannan anguwa. Masu karɓar na kuma sai su je su yi almundana da shi, su wanda ya kamata a kai musu ba zai iso su ba.
Masana fannin noma na ganin kamata ya yi gwamnati ta gaggauta ɗaukar mataki kan matsalolin da manoma ke fuskanta na kayan noma domin gujewa faɗawa yunwa a Najeriya. Fati Muhammad, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To da wannan rahoto na batun tsadar kayan noma a tarayyar Najeriya muka kawo ƙarshen rahoton da muka yi muku tanadi a shirin na wannan lokaci. Sai da kada ku manta kuna iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet da Facebook da kuma YouTube. Kana muna nan tafa da ra'ayoyinku bayan kammala shirye-shiryen da muka tanadar muku, sai dai kafin mu shiga fagen shirye-shiryen za mu ɗan sake shaƙatawa da wannan. Tuma Dalla, kuna tare da sashen Hausa na DW da ke nan birnin Bonn a tarayyar Jamus. Kai tsaye za mu shiga fagen shirye-shiryenmu inda za mu fara da shirinmu dai nazari kan batun mata da sana'o'i.
DW Abu namu.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa tare a shirin Abu Namu Maganin Akwaɓe Mu. Shirin da ke duba al'amuran da suka shafi mata da yara ƙanana. Sunana Binta Aliyu Zurmi kuma nike farin cikin jagorantar shirin. To madalla, mawaƙiyar nan mariganya Hajiya Barmani Coge a wata waƙarta ta ce ku kama sana'a mata ko kwa sami abin kaiwa biki. Babu shakka mata a wannan zamanin sun miƙe haikan wajen neman na kansu. Sana'a babu manyan mata, babu 'yan mata, har ma da yaran mata da ke tasowa sun san daɗin neman abin kansu. A yanzu haka mata sun fi amfani da shafukan sada zumunta wajen tallata hajojinsu. Wani rahoto da Digital Equal ya fitar ya yi nuni da cewa kashi 67 na mata masu sana'o'i suna amfani da shafukan sada zumunta ne domin kai kasuwancinsu zuwa mataki na gaba. Zinatu Ahmed Rufa'i, wadda aka fi sani da Ummu.